Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jam'iyyar PDP mai adawa ta yi maza a taronta da aka gudanar a jihar Oyo, inda ta sallami wasu daga cikin jigajiginta. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Jam'iyyar PDP ta kori ministan Abuja Nyesom Wike tare da wasu daga cikin jigajiganta saboda laifuka daban-daban. Daga ciki akwai tsohon gwamnan jihar Ekiti Ayodele Fayose da Samuel Anyanwu, wadda shine tsohon sakataren jam'iyyar. Daily Trust ta ce an ɗauki matakin ne yayin babban taro da aka gudanar a birnin Ibadan da ke jihar Oyo. Jeff Olabode George ne ya gabatar da kudirin korar, kuma shugaban PDP na Bauchi Honorable Samaila Burga ya mara masa baya. A gefe guda, sakin da ke goyon bayan Wike ya yi ƙoƙarin dakatar da taron ta hanyar kotu, sai dai PDP ta samu hukuncin babban kotun Oyo da ya tabbatar da sahihancin gudanar da taron. Kafin taron, shugaban kwamitin amintattu na tsagin Wike ya gargaɗi jama'a cewa duk wanda ya tafi Ibadan don taro ba zai amince da shi ba. Ya ce Anyanwu ya riga ya sanar da ɗage taron kuma sun amince sun bi dukkanin hukuncin kotu da ya shafi taron Ibadan. Ya kara da cewa Ibadan wurin jama'a ne, mutane sun je idan suna son yawan shaƙatawa, amma ba taron PDP ba. Shugaban rikon kwarya na sagin Abdulrahman Muhammad ya kuma yi kira ga delegate da su guji halartar taron, yana mai cewa su ci gaba da ƙarfafa jam'iyyar a jihohi 36 da ma Abuja don gina PDP mai ƙarfi da haɗin kai. A nasa ɓangaren, Wike ya gode wa magoya bayansa kan yadda suka tsayawa jam'iyyar PDP a yankunansu. Ya ce shi da tawagarsa za su ci gaba da bin doka kuma ba zai taɓa cin amanar waɗanda suka tsaya da kundin tsarin mulki na PDP ba, kamar yadda yake a Punch. Ya ce zan ci gaba da goyon bayan ku, zai muku rugu-rugu ko cin amana ba. To masu sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.